على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Manyan baƙi da suka halarci wannan hedikwata ta 'yan sanda da ke jihar Katsina a wannan rana ta 10 ga watan Nuwamba 2022 domin halartar musabaka ta Alƙur'ani wanda wannan runduna ta shirya ma jami'anta. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda muka ji daga bakin wato CP Rabi'u Ladado, wato retired, cewa wannan taro ya faranta mana rai. Kuma gaskiya na daɗe ban halarci taro da na ji daɗin zuwansa ba irin wannan, saboda kamar yadda na gaya ma CP a ofishinsa cewa mutane sun ɗauka ba mai shiga ɗan sanda sai lalatacce. Wasu sun ɗauka ma duk ɗan sanda lalatacce ne, amma wasu su ta faɗan wasu tatsuniyoyi da wasu labarai wanda zai baka tsoro ma wajen hulɗarka da ɗan sanda. To amma abin ba haka ba ne. Wannan abin ya tabbatar mana cewa an samu canji, an samu gyara, an samu ƙarin tarbiyya da ƙarin wayewa da ƙarin ɗa'a da ƙarin kusanci da Allah a cikin ma'aikatan wannan runduna, wanda kuma da gwamnatin tarayya ko kuma hukumar da ke kula da aikin 'yan sanda ta ƙasa ta san irin nasara da wannan aiki zai yi wajen ƙara ɗa'a ga jami'ai nata, da an saka wasu maƙudan kuɗi an kuma ƙara ma wannan kwamiti ƙarfi, wanda kuma insha Allahu wannan saƙo muka haɗu da minista mai kula da harkokin 'yan sanda, zan ƙara jaddada masa abin da na gani a nan. Kuma dama Naja'atu zan sake jaddada mata ita ma, da duk wanda na san suna aiki a saman nan wajen Police Commission, zan shiga musu da wannan magana cewa wannan ɓangare ya kamata a ƙarfafa masa gwiwa domin zai taimaka wa aikin. Domin duk sanda jami'i mai ɗauke da uniform tarbiyyarsa ta ƙaru, tsoron Allahnsa ya ƙaru, kusancinsa da Allah ya ƙaru, to aikin ma ya ƙara inganci. Kuma wannan ita ce hanya mai sauƙi abin da kai imani da shi a gaya maka ka ƙara riƙe shi da kyau. Mutumin da ya ƙara sanin Allah, ya ƙara kusanci da Allah, ya ƙara fahimta Allah, ya ƙara fahimtar littafin Allah, to wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen ƙara inganta aikin da kuma inganta wanda ake aikin a kansu. Domin mafi yawan abubuwan da suke faruwa a Najeriya za ka suna da alaƙa da rigingimu na addini ko rigingimu na ƙabilanci ko rigingimu na siyasa. To kaga wannan zai taimaka mana idan ya zama jami'an tsaro suna ƙara fahimta addini, suna ƙara ɗa'a, suna ƙara riƙe doka da kyau. Domin musulunci kullum ce maka yake ka riƙe doka da kyau, ka bi doka da kyau. Kuma ko ina kake ba sai an sa maka CC kyamara ba, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Waɗannan matakai da aka bi wajen fitar da zakaru a cikin wannan tsari ya nuna mana cewa wato akwai shaka-shakai, akwai ustazai, akwai shehinne ma a cikin aikin ɗan sanda. Domin an fitar da 'yan izu biyu, mun ji gwaraza guda uku, na ɗaya da na biyu da na uku. An fitar da 'yan izu biyar biyar, mun ji na ɗaya da na biyu da na uku. An fitar da 'yan izu goma goma, mun ji na ɗaya da na biyu da na uku. Izu 20, izu 40, kai har ma 60 ɗin ina jira in ji wai za a samu 60, sai na ga 60 ɗin ma akwai mai izu 60 a kansa kuma ɗan sanda ne. Alaramma ne, yana da aya 6,036 kuma yana sanye da uniform. Wannan gaskiya ba ƙaramin alheri ba ne a cikin wannan aiki. Saboda haka gwamnati cikin ayyukan da take ƙoƙarin ƙarawa na inganta aikin 'yan sanda wajen ƙara musu albashi da ba su kayan aiki da kuma waɗanda suka yi bajinta a ba su kyaututtuka na girmamawa, wanda suka yi bajinta a ba su lambobin girmamawa, wanda suka tsaya akan aikinsu a girmama su, wanda suka yi ritaya a sallame su da wuri, wanda suka samu hatsari na rasa wata gaba ko rasa rai a sallami iyalansu da wuri. Wannan zai sa Nan gaba za ka ga ana rububin shiga aikin ɗan sanda, domin an san aiki ne da ya samu daraja, kuma aiki ne da ake domin a tsare rayukan mutane da dukiyarsu. Kuma daga cikin manufofi guda biyar da addinin Musulunci ya ƙarfafa shi ne akwai tsare addini, akwai tsare rayuka, akwai tsare dukiya, akwai tsare hankula, akwai tsare mutunci. To za mu ga manya-manyan abubuwan da suka fi shafar ɗan adam shine dukiyarsa da ransa da mutuncinsa, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum haza. Ina jaddada muku harkar rayuka, ina jaddada muku harkar dukiya, ina jaddada muku harkar mutuncin mutane, ku kiyaye shi. To kun ga ashe kenan wannan al'amari ne mai faranta rai. Ko muna fata wannan aiki tunda shine karo na biyu, wannan aikin zai ɗore. Kuma ba sai cikin hukumar 'yan sanda ba, hatta al'umma da suke waje ya kamata su dinga ba da gudunmawa akan irin waɗannan ayyuka, wanda zai ƙarfafa 'yan sandan na ciki kuma ya ƙara ƙarfafa al'umma wato gwiwa akan cewa aikin 'yan sanda yana ƙara inganci, aikin 'yan sanda yana ƙara ɗa'a, aikin ɗan sanda yana ƙara cin nasara. Kuma insha Allahu wannan zai sa al'amari ya ƙara gyaruwa a ƙasar nan. Ko muna fata Allah ya ƙara inganta mana tsaro, ya inganta mana lafiya, ya inganta mana zaman lafiya, ya kuma ƙara wa wannan ƙasa tamu albarka. Jihohinmu da ake fama da tashin hankali, muna roƙon Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya a yankin. Inda babu kuma Allah ya tsare kada abin ya je. Zaɓe da muke tunkara, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, Allah kuma ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Saboda lokaci nan zan tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.